Dole a ganka ai haƙuri, waje ja mu ja gayya, Baba Kabiru kai ka tari, yau da mara Kabiru Gaya kai nisa fagen tafiya. Ja mu mu je mazan yaƙi, mazan yaƙi, zuma ka wuce sukari, duk ɗakin da babu rufi ba zai kyau da kalla ba, duk jauren da ba shanu ba zai zama jauro ba. Ki gudu sa gudu ga madugun nan uban tafiya, canji ba za mu yi ba, kai ta hawa ka ƙara hawa, Sanata Kabiru Gaya, Sanata Kabiru Gaya.
Jama'a, salamu alaikum. A ci gaba da kawo muku fassara na mai girma Sanata Dr. Kabir Ibrahim Gaya ya kawo a zauren Majalisar Dattijai ta ƙasa. A yau ma Sanata Dr. Kabir Ibrahim Gaya ya kawo ƙuduri akan yin adalci idan an zo rabon arzikin ƙasa. To gashi ku jira bakinsa lokacin da yake magana akan wannan.
Mr. President, sitting in chair, my distinguished colleagues, Kabiru Gaya from Kano South, the most populous zone in the country. Mr. President, I second the observation raised by my friend and my brother, the Dan Masani. I support him on so many aspects, Mr. President. Northeast is surely shortchanged in this aspect. And I believe we are here representing the whole country. And we're supposed to be just and fair in these observations. So I suggest that we may not drop the screening. We should continue, but at least the two names from the Southwest, one should be dropped for one name from the Northeast. Thank you, Mr.
A jawabinsa, Sanata Dr. Kabir Ibrahim Gaya ya ce, ya mai girma shugaban Majalisar Dattijai ta Najeriya da 'yan uwana sanatoci, sunana Kabiru Ibrahim Gaya daga Kano ta Kudu, wacce tafi kowace zone yawa a Najeriya. Ya ce, ya mai girma shugaban majalisa, kamar kullum, kamar da ɗan uwana ya kawo shawara, ina goyon bayansa a abubuwa da dama. Arewa maso yamma suna cikin wannan batu, amma mu sani cewa mu fa muna wakiltar gaba ɗaya Najeriya ne, ba wani ɓangare daban ba. Saboda haka ya kamata mu kalli abin da idon basira ko mu yi adalci. Saboda haka ina cewa ba a ƙyale arewa maso yamma ba, amma ina nufin a yi abin bisa adalci da ganin ya kamata idan an zo yin wannan abu. Na gode, salamu alaikum.